Ina kira ga uwa da abokan arziki masu ba mu wannan al'adun na damben gargajiya. Muna roƙon da waɗanda ke cikin ƙungiya da waɗanda ba cikin ƙungiya, duk masu ra'ayin wannan abu, muna kira da su su ba da haɗin kai, su ba da gudunmawa yadda za mu samu ci gaba mai gogayyar sauran al'adu na jama'an Najeriya da kuma ƙasa da baki ɗaya da kuma duniya da baki ɗaya. Saboda haka ya zama kawo tsare-tsare, insha Allah nan ba da jimawa ba da abubuwa za su tafi yadda ake buƙata da izinin Allah. Saboda haka muna neman goyon baya masu ƙaunar wannan al'adu na su ba mu haɗin kai. To Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Kuma mu yi murna da zuwa Sokoto an karrama mu, muna farin ciki. A yi wasa lafiya kuma an tashi lafiya. Allah ya wasu wasannin nan gaba. Allah ya ba mu sa'a. Ga ciyaman na goma na ƙasa ko ce wani abu.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To al'ummar Sokoto, ina da kowa fatan alheri da kowa fatan ya wani lafiya. Abin da muke zan ra'ayin 'yan Sokoto da ciyaman na Gurmada da ciyaman na Jamus da ciyaman na Kudu. To ya kamata su rinka haɗuwa suna jan hankalin ɗan dambe da supporter. Ba wai dole sai kana cikin ƙungiya kake supporter ba. Da wanda a cikin ƙungiya wanda cikin ƙungiya supporter ne. Kuma muna roƙon mutanen Sokoto, don Allah kuma Tambuwal haɗin kai. Mu inda muka san damben sarauta a Sokoto, saboda idan kace Sokoto kace Kebbi, ka kai ƙarshen dambe. To in Allah ya yarda, muna fatan ba za a sake damben sarauta ba sai gidan nan. Saboda ci baya ne gare ku mutanen Sokoto a ce ba kuma da haɗin kai ga lamarin wasan gargajiya. Ku ba mu haɗin kai 100%. Insha Allah muna fatan shekara mai zuwa mun ba da saƙon zuwa ga sarkin musulmi. In Allah ya so da sai ya ba da wakili ya zo ne ya nuna mana sarkin gwamnati. Insha Allah, in Allah ya yarda, muna fatan shekara mai zuwa nan za a yi damben sarauta. Tunda ai sai an yi aka ce sarauta, to a Sokoto aka sarauta. Don haka ba Kano ba nan. Insha Allah, in Allah ya yarda, shekara mai zuwa ɗan damben gurma da ku sani, shekara mai zuwa ni ciya mai na gurma da nan za a buga damben sarauta. Duk wani ɗan gurma da ya sani da Jamus da Kudu, insha Allah ba a sake buga damben sarauta wani gida. Kuma 'yan Sokoto suna son kuma haɗin kai 100%, saboda sun kuma haɗin kai sannan abin zai tafi. Ciyaman na Gurma da ciyaman na Jamus da ciyaman na Kudu, ku haɗa kanku. Ba a faɗa, shugaba ba ya faɗa, ko an zage zai yi kamar bai ji bane. Shi ne shugabanci, shugaba ba ya faɗa. Kai kuma Tambuwal nan Sokoto, ƙungiyar da kai ma kai adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa A gurguje a muna godiya na jihar Sokoto da irin haɗin kai da aka ba mu gaba ɗaya.
Ciyaman na Gurma.
Alhamdulillah, muna matuƙar farin ciki matuƙa da irin yadda ake ba da haɗin kai, kuma Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a. Yan wasa kuma wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu supporters, Allah ya ƙara haɗa kan gaba ɗaya. Allah ya sa a tashi lafiya. Muna da kowa fatan alheri. Masha Allah. Alhaji Aminu Mai Unguwa, cin media na.
To za a ba da certificate ɗin. Ga shi kuma na Kudu a jihar Sokoto, Malam Abubakar ɗan Kaduna. To ƙungiya ƙasa ta Najeriya ta karama ka, ta yadda da zamanka chairman, kuma ta baka sat. Kudawa da Arewa da Jamus da mu kanmu ƙungiya mu ne maka fata alheri. Ƙoƙarin da kake yi ka ƙara. Ina son ka zama ciyaman na Najeriya, ba na ƙasa ɗaya ba, ba na Sokoto.
To masu kallon mu, kun zai ga wato ciyaman na Kudawan damben wato jihar Sokoto, shi ma an karrama shi a wannan rana.
Ya zama garkuwa ga tashin kai. To Gurmada da Kudu da Arewa ya zama dole a yi dambe 10. A sa dambe 10.
Wato sarkin yaƙi, ciyaman na ƙasa.
Idan ba ku saba, ni ga haɗa dambe guda 10 yanzu.
In bai yi dambe ba, wallahi bai da kuɗi a shi. Ina ga labarin ciyaman ya ba kowa a Gurmaɗa kuɗi, ya ba ku kuɗi. To ku zo ka tabbatar da wannan ko duk Gurmaɗa, babba da ƙarami da yaro, babu wanda ba a ba kuɗi ba. Don haka duk wanda bai yi dambe ba, to in ya ce wani na sai na mare shi. To, yawwa.
Maza ta kayaji rama sa haushi shauku ba wani na tukura an masa ina bige Sokoto. Garkuwa kayi garkuwa, garkuwa na kashi alkali, ai ba a garkuwa da ƙaton banza. Maza ta
Autan na Aisha kuɗi.
Zai yi dambe da shi da Aljani Yahaya daga gefen Gurmaɗa. Bahagon Sha'aike gashi na ya hito, na ga ya naɗa kaftin mai ja. Uba zai haɗu da Bahagon Washa, gashi nan ta yi. Sannan Bahagon Ramadan. We are here today to formalize, to finalize, to conclude, and to declare the winner of this match. We pray to Almighty Allah to guide us, protect us, put us through in order to see the end of this successful match. With me, I have my best friend, Alhaji Bashir Aliti, is my boy. Shi ne sarkin dambe na Nigeria daga jihar Kano, Kano State. He is here today to take care of the challenge. And he was now elected as the best coach of Kokuwa, Dambe, Alanga in Nigeria. So, despite all this, he is still my boy. With him, I have Chairman Amalikin Argungu from Ogere coming here to be part of us. We have Alhaji Dankwairo from Katsina State, representing Katsina State Dambe Association. Farouk Binin Kabi is our mentor. He is also here with us to celebrate with us. We invited the most prominent, most important personality. We invited all chairmen of Arewa, Jamus, Gurmada, and Kudu. They are all here today, coming from different states to show their appreciation, to appreciate our effort in promoting this culture. They are all around with our special guest of honor, special invitees from here. So ladies and gentlemen, insha Allah za mu ci gaba da irin kyakkyawan aikin da muke yi. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, shi aka azama wannan mota saboda shi mai son matasa ne.
Mai son ci gaban jihar Sokoto ne. Wannan dambe ba a taɓa yin shi ba a jihar Sokoto, ba a taɓa yin shi ba a tarihin Najeriya. Insha Allah, alƙawalin da aka yi, Kwadiba ya ga 406 ga ta nan, za a kara dambe tsakanin Gwaranyo Local Government da ita da Wamakko Local Government. This is a history. This is a battle of